إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratu Saba. Jiya mun tashi mun tsaya aya ta 39, yau kuma karanta muna qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Jiya mun fassara wannan aya kuma muna cikin bayani kanta muka tsaya. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Ka ce musu haƙiƙa Ubangiji na shi ka shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayan shi, kuma shi ka kuntatawa, shi ka takaita arzikin wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na arziki, Allah shi ke ba da madadi ne, shi ke mamayewa. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin masu arzitawa. Jiya na fara karanta wasu hadisai da suke magana muhimmancin infaki, yau zan ƙara wasu. Akwai hadisin da Imamu Muslim ya fitar, kafin shi akwai hadisin da Imamu Bukhari ya fitar daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, ake cewa qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada illa fitnataini, babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Rajulun allamahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah ya sanar da shi alqur'ani, fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahari, yana karatu ne da rana da dare. Fa sami'ahu jarun lahu fa qala, sai wani makwabci ne ya ji shi yana rera shi da daɗi, sai ya ce laitani utitu mithla ma utiya fulan, da dai an bani irin abin da aka bawa ne, fa'amiltu mithla ma ya'malu, sai in aikata irin abin da yake aikatawa. Da dai ni an ka ba irin wannan Qur'ani, ni ma ina karanta shi dare da rana. Na biyu, wa rajulin atahu Allahu malan, da wani mutum da Allah ya ba dukiya, fa huwa yamlikuhu fil haqqi, yana mallaka tai a gaskiya, wata yana sarrafa shi a inda ya kamata ya sarrafa shi. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce laitani utitu mithla ma utiya fulan, da dai ni an ka ba irin abin da aka ba wa ne, fa amiltu mithla ma ya'mal, in aikata irin abin da ya aikata. Don haka irin nan yana halatta a yi abin da malamai ke ce magibda, ka ga wani da ni'ima ka ce inda kai adda ita, kaga cikin ta hatta dukiya, amma ga wa? Ga mai ciyar da ita. Misali yanzu ka ga mai dukiya wanda ke aje abite, wanda ke sai manyan motoci, ba za ka ce ya laita lana mithla ma utiya qaruna ba, ko kaga ka tashi kare, saboda ya hito ne cikin kawa suka gani suka ce haka, da haka ba a yadda ka ce haka ba. Amma irin wannan kaga yana ciyarwa, can an yi layi ga Ramadan ɗin nan, yana ba da abinci can, yana gyara wancan masallaci, yana ba wa'yancan talakawa, yana ba wa'yancan ɗinki, an ce a kawo taimakon marayu ya kawo da yawa, sai ka ce da dai ni adda irin dukiyar wani, ni ma in yi irin nashi. Na ga ya gina masallaci can, ya gina masallaci can, ya gina makaranta can, ya taimaki marayu can, da dai ni adda irin dukiya ta yi. Watan samun irin wannan dukiya ya fi rasa ta. Don haka kamar misali na farko da Annabi sun ya bai, kaga mutum Allah ya bashi Qur'ani yana rera shi dare da rana, ka ce da dai ni aka ba irin abin da aka bashi, sai in yi irin yadda ya yi. Kaga nan ba ka mai hasada ba, kana son tashi ne mata tafi, a'a, kana so kai ma ka samu irin nashi domin kai irin aikin da ya yi. To in ba aikin ƙwarai yake ba, to baya halatta ka so a baka irin dukiyar shi kai irin abin da yake yi.
Haka yanzu ka ga mutum ya iya waƙa, ka ce da dai ni aka ba irin murya ta in dinga waƙa yadda yake yi, ba ya halatta. Ka ga mutum ya iya rawa, ka ce da dai ni iya rawa yadda ya iya, in dinga yin yadda ya yi. Kaga duk waɗannan ba abubuwan da ake gode ma ba ne. Amma karatun Alƙur'ani sai Annabi ya haɗa shi da dukiyar da aka ciyarwa. Kaga ƙarshen aikin ƙwarai dai karatun Alƙur'ani. Haka wannan ƙalubale ne ga mutane da adda dukiya da su cire su ba su wa fi sabilillahi. Hakanan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abu Umama radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka an tabdhula al-fadla khairul laka, ka ba da saura shi yafi maka. In ka yi amfani da wanda kake amfani da shi saura da ka yi ta ajiya banki, ka yi ta ajiya wani wuri, ka ba da shi sadaka shi ya fi maka alkhairi. Wa in tumsiku sharrun laka, in ka riƙe shi shi a sharri gare ka, domin za a ma hisabi. Kana ta dariya, bai yiwa ko? Ya kana ta dariya, an ce ka ba da saura kana ta dariya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ka ba da saura shi ya fi maka, ka ba da sauran shi ya fi maka, ka riƙe sauran shi ya fi maka shari, domin za a yi maka hisabi ne, za a yi maka tambaya ta yi. Sai ya ce wala tulamu ala kafafin, ba a zargin ka in kan riƙe daidai wanda ka isakka. In kan riƙe daidai wanda ka isakka, kai albashinka daidai ya ka isakka, in ka ce sai ka bayar sadaka to sai ka ciyo bashi, to ba a zargin ka in baka bayar ba. Malamai suka ce, Imamun Nawawi cikin sharhin Sahih Muslim wani hadisin ya ce ana zargin ka ɗai ne idan daidan ya isa zakka. Yanzu misali, me nisabin zakka bana? Misali a ce misalin zakka miliyan 5. Don kana da miliyan 5 ta shekaru, lokacin hisan mata zakka ya yi, sai lalura ta kama ka ta yau da gobe ta miliyan 5, baka cewa Annabi sassa ya ce wala tulamu ala kafafin. Wayan ka ɗauki kuɗin nan in sai gida ne nake buƙata in sai, dama gidan haya nake, ga kuɗina sun shekara guda miliyan 5, don haka bari in sa su in sai gida. A'a, ba a haka nan. Nan kan za a zarge ka, sun isa zakka sai ka cire haƙƙin zakka ciki, sannan sauran ka ba mai gida deposit ka cika mai saura daga baya. To amma in yau da gobe ne kawai abin da kake samu yana isakka, kai baka aje fiye da abin da ke isakka ba, sannan kuma in ka ba da sadaka sai ka tawaye kanka, sai ka ki tawaye kanka, sai kasance ka tsaya daidai abin da ke saka duk ka samu kutewa mai kake abin da ke ci, sai Annabi ce to ba za a zarge ka akan haka ba. In za ka baifa, sai na ce wabda bi man ta'ulu, ka fara da iyalanka. Daga in za ka bai na kusa aka fara ba, mahaifiyarka, mahaifinka, yan uwanka, ƙannanka, matarka, 'ya'yanka, su aka fara ba. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, mai basuwa yafi mai karɓa, hannun sama yafi hannun ƙasa. Don haka shi mai bayarwa ko da yaushe yafi mai karɓa. Don haka ku bar kuka da mutane cewa ba su ba ku ba ko ba su ba ku da yawa ba, wannan babu kyawu. Ku kuma masu shi ku ɗauka ku basuwa fi sabilillahi, haka ake so. Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu ya ce kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Adi bin Hatim ke cewa na kasance inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, faja'ahu rajulani, sai mutum biyu suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahaduhuma yashkul ailata, ɗayansu yana kukan yawan iyali, baya da shi abin da zai ci da su. Wal akharu yashku qata as-sabil, shi kuma ɗayan yana kukan 'yan fashi da suka yi yawa, ɗan kasuwa ne ga hanya 'yan fashi sun yawa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce amma qat'us sabili, amma 'yan fashi, fa innahu la ya'ti alayka illa qalilun, ba za a yi lokaci ba sai ɗan kaɗan, daga nan zuwa wani lokaci ɗan kaɗan, hatta ya khruja la'iru min Makkata bi ghairi hafirin, sai kaga ayar ya fita Makka babu wanda aka ba, babu wanda ya tsaya mai. A da misali in kana da ayari, shine dukiya mai yawa da raƙumma, in za su fita daga gari zuwa gari to sai an samu babban ƙabila a kowane gari ya ce shi ya tsaya ma can, shi ya tsaya ma. Don haka in ya zo 'yan dabar wannan gari, barayin wannan gari, sai a ce kayan wanda wani ya tsaya mani, don haka ba za su farmai ba. Don haka 'yan fashi sun san kayan a kowane gari a kowane babban mutum da in shi ya yi matsaye ga kayanka. Lokacin da aka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, ai Mut'im bin Adi ya yi mai tsaye ya shigo. To akwai wanda ya ce ma mujawara, jiwar. Wa in ahadun minal mushrikin
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام
istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah.
Akwai abin da ce ma mujawara, sai ka ce mutum ya shigo a madadinka. Wata in an san kayan wane ne babu mai taɓawa, don babban ƙabila ne, yana da 'yan uwa da yawa, yana da runduna da yawa da za ta iya kamawa. To ko ɗan kasuwa kake, in kana da kaya baka iya fita da su daga gari zuwa gari sai an sa security, sai an sa wani ya yi tsaye. Sai annabi ya ce ɗan lokaci na nan tafi kaɗan wanda ayari gaba ɗaya zai fita daga Makka ba tare da wannan abu ba. Watan za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali, 'yan fashin za su tafi. Amma al'ailatu, amma kai mai kuka akan iyali su yi ma yawa baka da komai, fa inna sa'ata la taqumu, ba za a yi tashin alkiyama ba hatta ya qufa ahadukum bi sadaqatihi, har sai ɗayan ku ya dinga yawo da sadaka, yana nan yana nan yana neman mai ansarta, la yajidu man yaqbaluha minhu, baya samun mai karɓar ta, saboda kowa zai wadata kafin tashin kiyama. Thumma la yaqifanna ahadukum bayna yaday Allah, sannan ɗayan ku fa ya san zai tsaya gaban Allah, laisa bainahu wa bainahu hijabun, tsakanin shi da Allah babu shamaki, wala turjuman, kuma babu mai fassara, yutarjimu lahu, wanda zai fassara mai abin da Allah zai faɗi. Thumma la yaqulanna lahu, sannan Allah zai ce mai, alam utika malan, ban baka dukiya ba? Wannan dukiya kowace iri ce, wadda a cikin account ɗinka ake magana, wadda a cikin aljihunka ake magana, wadda ka sai kadarori ka aje ake magana, wadda ka aje a gida ake magana. Allah ce ban baka dukiya ba? Fa yaqulanna bala, sai ce eh lalle haka ne Allah, ka ban dukiya. Thumma la yaqulanna, sai Allah ya ce alam ursil ilayka rasulan, ba aiko maka manzo ba da yake cewa ka ciyar an ciyar da kai, bai aiko maka manzo ba da yake cewa ka bayar? Fa yaqulanna bala, sai ya ce haka ne, ai ta karanta muna hadisai, an yi ta karanta muna ayoyi da ke cewa a ciyar. Fa yanzuru an yaminihi, sai mutum ya diba gefen dama nai, fala yara illa nara, baya ganin komai sai wuta. Thumma yanzuru an shimalihi, sannan ya dibi gefen hagu nai, fala yara illa nara, baya ganin komai sai wuta. Fattaqu falyattaqi ahadukum an-nara walau bi shiqqi tamra, ɗayan ku ya ji tsoron wuta ko da da rabin dukiya ne, ko da da rabin dabino ne. Don haka komi ƙarancin abin da gare ka ka ba su wa sadaka. Fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyiba, idan bai samu ba to ko da magana da mai kyauta mai daɗi ya gaya ma wani. In ya ga ana neman sadaka ya ce Allah ya sa a samu, in ya ga wani ya bayar ya ce Allah ya ba shi lada, Allah ya karɓa. Kada ya yi magana duk sadakar da aka tara ina za ana da ita, ko kuma jiwa ne ya bai don kauɗi don ayaba mai jiwa ne ya kamata ya bai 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 ba, duk babu ruwanka da wannan. In baka da abin da zaka bai, rabin dabino baka da shi, to ka yi kalima ta ƙwarai. Kakka yadda ya kasance baka ba da wani abu ba fi sabilillahi wajen taimakawa. Duk wa'annan ayoyi suna nuna muhimmancin taimakawa fi sabilillahi da muhimmancin infaki fi sabilillahi. Mun ji wancan hadisi yana faɗi in za ka yi ka fara da iyalanka, ka fara da na kusa da kai. Ba daidai ba ne ka kwashe dukiya ka kai na waje ka basuwa domin a yaba a ce ka bayar. Gidanka ana jin yunwa, matarka tana jin yunwa, 'ya'yanka suna jin yunwa. Ka kwashe tufafi ka kai waje ka yi sadaka, matarka na cikin ragga, 'ya'yanka na cikin ragga, iyayenka na cikin ragga, ba daidai ba ne. In za ka yi za ka fara da na kusa, za ka fara da 'yan uwanka, sannan ka ba wasu. Kuma ba a cewa a kwashe gaba ɗaya a ba iyali ko 'yan uwa, a'a, da su dai ake farawa. 100,000 gare ka wanda za ka sadaka, yi ƙoƙari ba su 50,000, ɗauki 50,000 raba ma makwabta da sauran gajiyayyu. Kowa haka ake rabawa a ba kowa. Amma kar a same ka kana ba na waje na ciki bai samu ba, ya kasance cewa na waje da na ciki sun samu. Allah ya ba mu ikon ciyarwa, Allah ya ba mu ikon bayarwa. Ji annabi na cewa koda da rabin dabino ne. Yau babu wanda bai da rabin dabino na sadaka, kowa yana da rabin dabino, dabino ɗaya. Ko wajen iftar aka baka dabino uku ko huɗu, rabin ɗaya kana iya sadaka da shi. Haka ko ina yau kowa na da abin da zai sadaka. Haka ina karanta wa'annan ayoyi da wa'annan hadisai, kakkace da su Alhaji wani ake, da masu kuɗi ake, da masu gidajen mai ake, a'a, da kowa da kowa ake. Annabi ya ce ka ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne. Haka duk abin da kake da shi ka ƙoƙari ka amfani wani, ka taimaki wani. Sai Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Sai Allah ya koma magana tashin alkiyama. Don haka mun ce wannan surar dama tana koyar da tashin kiyama. Wa yawma yahshuruhum jami'an, lokacin da Allah zai tadda su dukkaninsu.
Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan Allah ya ce ma mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wa'annan ku sun ka kasance suna bauta ma? Don mushrikan Makka suna iddi'a'in mala'iku 'ya'yan Allah ne mata kuma suna bauta musu. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Su abin da suke rayawa mala'iku mata ne, 'ya'yan Allah ne mata, kuma su suke bauta ma. Allah ya tsarkaku daga annan abin da suke faɗi. Don haka sai Allah ya tadda su, ya tadda mala'ikun. Wa yawma yahshuruhum jami'an, lokacin da Allah zai tadda su dukkaninsu. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan Allah ya ce ma mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin ku suke bauta ma wa'annan? Allah ya san ba su suke bauta ma ba. Kamar yadda Allah ya gaya mana game da Annabi Isa, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟ أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
In kuntu qultu.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai ce ma Annabi Isa, ya Isa ibn Maryam, kai kace ma mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata abin bauta guda biyu kuma bayan Allah. Allah ya san ba shi ya ce ba, amma ya tambayi domin ya kaskasta waɗanda suka bauta mai. Hanan ma domin a kaskasta mala'iku, a nuna musu waɗannan kuka bauta mata, bai a tambaye su ku ji mi za su ce. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Kanta.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Qalu, sai mala'iku su ce, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, anta waliyuna min dunihim. Shi ma Annabi Isa ka zai cewa subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. Sai su ce anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu kuma bayan su. Allah ai kai namu ne. Yanzu su sun zo suna husuma da kai akan sun bauta ma waninka, to mu tare da kai muke ba tare da su muke ba. Dama wannan yake sa sai su su ji kaskasci, su ji walakanci, duk wani nau'i ne na azaba. Mu su mun ka bauta ma a duniya, an ce ku babbauta su, ku bauta ma Allah, kun kiya. Yau an zo sun kunyata ku, sun nuna ai su majibintan Allah ne ba majibincin ku ba ne. Su qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, tsarki ya tabbatar maka, kai ne majibincin mu kuma bayan su. Bal kanu ya'buduna aljinna, a'a, aljannu suka kasance suna bauta ma, aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawansu da aljannu suka yi imani. Kuma haka ne, domin mala'ika bai azaka ga hanyar bata, amma aljannu suna aza bokaye da masu biye su ga hanyar bata. Mun karanto hadisi nan na mustariqus sam'i ko, wanda aljannu ke zuwa su jiyo abin da za a yi daga sama, su na sama ya je ma wanda ke biya ta, wanda ke bi mai ya je ma har ya kai ga bokaye. Sannan bokaye aljannu ka sa su ce a yanka, aljannu ka sa su ce a yi shirka, aljannu ka sa su ce a bar sallah, duk wa'annan abubuwan. Don haka su aljannu an bauta musu, su tabbas an bauta musu kuma akan yadda su, akan son su, amma ba dukkanin su ba. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. Cikin aljannu akwai na ƙwarai, akwai mutanen ƙwarai, akwai na kirki, sannan akwai irin wa'ancan kuma bayan haka wa'anda suke umurnin a bauta musu. Don haka sai mala'iku sai su mai da zargin gare su. Qalu subhanaka, su ce tsarki ya tabbatar maka, mu ba mu ce a bauta muna ba, anta waliyuna min dunihim, kai Allah kai ne majibincin mu kuma bayan wa'annan. Wa'annan ba mu muka ce su bauta muna ba, ba majibintan mu ba ne, ba masoyan mu ba ne. Anta waliyuna, kai ne masoyin mu, min dunihim, kuma bayan su.
Su maƙiyanmu ne, da sun so mu da za su so ka su bi ka. Bal kanu ya'buduna aljinna, bal Allah ba haka ba ne da suka ce mu suka bauta ma. Kanu ya'buduna aljinna, sun kasance suna bauta ma aljannu, aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawan su da aljannu suka yi imani ba da mu mala'iku ba. Sai Allah ya ce fal yawma la yamliku.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Allah ya ce fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'dhin naf'an wala darra. Yau sashin ku baya mallaka amfani ko cuta ga sashi. Don haka inda kun tsanin kuna bauta musu ne domin su samu muku wani amfani, yanzu ta kare, ba su samu muku wani amfani. Shine wata qatta'at bihimul asbab kenan. Duk wanda aka bauta muku ma bayan Allah ya je ranar lahira da alaka da wanda yayi bauta da wanda aka bauta ma yankewa take yi. Don haka fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'dhin naf'an wala darra. Yau sashen ku baya amfana ma sashi amfani ko cuta. A can duniya aljannu da kuka yi bauta ma suna iya yi muku amfani, suna iya cuta muku. Haka aljanni zai iya amfani da kai ta hanyar kawo maka wani labari da kake so ka yi burga da shi, ta hanyar a sa ya cutar da wani wanda bai karanta azkar. Da yawa akan kai bokaye a wa wani mutum sihiri, a wa wani mutum magani ya lalace idan ya kasance shi bai karanta azkar, ya yi nisa daga Ƙur'ani, ya yi nisa daga waɗannan abubuwan. Amma yau da aljannun da waɗanda suka bauta ma aljannun, sashen su da sashe baya amfanin juna, baya cutar da juna. Wa naqulu lil ladhina zalamu dhuqu adhaban nar. Sai mu ce mu waɗanda suka yi zalunci, shine waɗanda suka yi shirka, sai mu ce musu ku ɗanɗani azabar wuta allati kuntum biha tukadhibun, wadda kuke ƙaryatawa, kuke cewa ba a tashi alkiyama. Kun ga wannan aya, wannan surar ta ko ina tana tabbatar da cewa za a yi tashi alkiyama. Yau mun fara wa yawma yahshuruhum jami'an, gadda zai tada su. Bayan da farko yayi ta kawowa wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Allah yanzu kuma ya kawo, bai kawo abin da suka ce ba, ya kawo tabbas in za a yi tashi alkiyama, kuma ya faɗi abubuwan da za su auku a ranar tashi alkiyama. Sai Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu bayyanannu, su dai har yanzu ana magana da mushrikai ne mutanen Makka. Qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum, su ce wannan ba komai ba ne sai wani mutum ne wanda yake son ya kauda ku amma kana ya abudu aba'ukum, daga abin da iyayenku suka kasance suna bauta ma. Wannan shi ya halakar da mutanen Makka da yawa, cewa ga abin da iyayenmu suka kasance suna bauta ma ba za mu bar shi ba. Don haka sai a ingiza mutane. Na gaya muku haka Fir'auna ya yi, qala wa ma balul qurunil ula. Haka in ana so a ingiza mutane sai a ce to iyayenmu yake zagi, iyayenmu yake cewa, saboda mutane suna girmama iyaye, suna ganin kima iyaye. Don haka suka ce wannan mutum ba wani ba ne illai wani mutum da yake son ya kautar da ku daga abin da uwayenku suka kasance suna bauta ma. Wa qalu, suka koma cewa ma hadha illa ifkun muftara, wannan ba komai ba ne ille kiran ƙarya ne. Kiran ƙarya ne, an ce ku kawo iri ne kun kasa, an ce ku kawo sura ɗaya ciki kun kasa, an ce ku kawo sura 10 kun kasa. So ya tabbata ba kiran ƙarya ba ne. In wani abu ana ce mai kiran ƙarya, ya Qur'ani ya fi komai a tabbatar da ba kiran ƙarya ba ne.
Ita ce babban mu'ujiza mafi girma da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai a faɗi ba don kana musulmi kawai ka girgiza kai, da ka yi amfani da hankali, ka yi amfani da kai, za ka tabbatar da ita ce haka. Na farko, littafi ne da aka sauka shekara 1400 da suka wuce. Bancin shi, inda mutum ya yi shi a wancan lokacin, duk wani abu da ɗan adam ke iya yi shekara 1400 da suka wuce, ana san an wuce shi yanzu, nesa ba kusa ba, ana yin wanda ya wuce shi. Ɗan adam bai da wata dubara wancan lokacin illa ya hau raƙumi, ya hau doki, ya hau jaki. Yanzu an wuce, yanzu jirgin sama ake, wanda bai taɓa zo ma ɗan adam wani wancan lokacin da za a ta sai a ce ana jirgin sama bai yarda. In mutum yana son ya faɗi wata magana, sai dai ya rubuta wasiƙa mai doki, ingarman doki, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, cikin kwana kaza ya kai. Yanzu kana zaune sai ka yi text message zuwa America sai ya kai, sai ka yi WhatsApp, sai ka yi video call. Duk wani abu da mutanen da suka rayu lokacin Annabi suka sani, yanzu an wuce shi, ko menene. Amma Ƙur'anin ba a wuce shi ba. An kasa yin tun wannan lokacin zuwa yanzu, an kasa yin wani littafi da ya kai Ƙur'ani, kowanne iri ne wanda ya kai Ƙur'ani ta kowane fuska. Yanzu bari in baku misali. Yanzu misalin har da cewa kusan mutum miliyan 50 suka hardace Ƙur'ani a bayan ƙasa. Bancin Ƙur'ani babu littafin da mutum 100,000 sun ka hardace. A tara mutum 100,000 sun hardace. Ai ba haka aka na ɗaya da na biyu ba, ai ba haka aka na ɗaya da na biyu ba, a ce na ɗaya wajen mutum miliyan 50 suka hardace, na biyu kuma ko mutum 100,000 babu. In aka ko kuɗi ne aka ce wanda ya fi kowa kuɗi duniya biliyan kaza gare, wanda na biyu kusa gare yake. Haka ake tafiya na ɗaya da na biyu. Ko cikin aji wani aka ce shi yayi na ɗaya ya ci 80%, na biyu zaka ji ya ci 75%. Ko wajen musabaka haka, wanda yayi na ɗaya ya ci 95 marks, wanda yayi na biyu ya ci 94.5. Duk ba haka ake ba? Duk duniya haka aka na ɗaya da na biyu. Ko ƙwallo ake aka kai final, wanda suka yi na ɗaya sun ci 2-1 aka yi ko 2-0, amma ba a cewa sun ci shi ci 2500 ba su musu ko ɗaya ba. Ba a haka da ba a wannan tsera. To amma ji tseren waɗanda suka hardace Ƙur'ani da waɗanda suka wani littafi da aka hardace. Wannan kawai ya ishe ka da hankali ka yi tunanin cewa kawai lalle wannan daga wajen Allah yake. Sannan abubuwan da yake ta faɗi waɗanda za a yi kuma su zo suna ta aukuwa, ya yi ta faɗin labaru su zo suna ta aukuwa da yawa, suna ta aukuwa. Babu wani littafi da za ka kawo ka aje a karanta shi yadda ake yanzu da alaran ke ta karanta Ƙur'anin nan, da duk littafin da ka kawo mai ka bar cewa alaran mai yana da daɗin murya, ya iya karatu, duk larabci da ka kawo mai karanta bai daɗi haka. Ba a taɓa ba. Duka kawo mai larabci za a gane muryar ba daga alarama ba ne, daga Ƙur'anin ne, shi yake da daɗi a karanta shi haka. Amma ka samu wani larabci ka kawo mai, kowane irin larabci ne, ko Sahihul Bukhari ne ka aza mai ka ce ya rera shi haka, wallahi ba zai daɗi haka ba. Da ya fara dariya za ka fara yi. Kuma magana kowa ce, kowa ne aka kawo yana fara rera ta, abin zai kowa abin dariya. Saboda mai duk wannan ya isa kasancewa Ƙur'ani daga Allah ne, ba ƙirƙira ta aka yi ba, mu'jiza ce babba. Don shi Larabawan a ce su kawo aya, su kawo su iri ne su kasa, su kawo aya 10 su kasa, su kawo sura 10 su kasa, su kawo sura ɗaya su kasa, su zo suna sauraron Ƙur'ani. Wani kahiri, duk kahirai ne, wannan yana saurare, wannan yana saurare, sai su haɗu da juna, a yi alƙawarin ka a sake dawowa, a kasa, a sake dawowa, saboda abu ne mai daɗi wanda ba mai iya kawo shi, wanda babu mai iya yin iri ne. Don haka da suka ce ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum, wannan ba kowa ba ne ille wani namiji ne, wani mutum ne da yake son ya kautar da ku daga abin da iyayenku suka kasance suna bauta ma. Wa qalu ma hadha illa ifkun muftara, suka ce ba komai ba ne ille ƙaryan ƙarya ne kawai shi ya tsaya ya tsara shi. Wa qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, kafirai suka ce ma gaskiya lokacin da ta zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, ai wannan ba komai ba ne, sihiri ne kawai. Saboda dai ya wuce ƙaryan ƙarya yanzu sai dai sihiri, sai dai in ka ce ai ma sihiri, kaga an yi ta hayyacinka. Eh lalle kaga cewa sihiri ne ya kama mu. To amma da ya kama mu ba gaskiya ce ta kama mu ba, sihiri ne aka yi ya kama mu. Duk da ya nuna cewa Qur'ani mu'jiza ce daga Allah ne, ba haka ba ne. To wai ku me dalilin ku na ƙirƙirya ne? Ga raddin da Allah ya musu gaba. Bismillah.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Allah ya ce.
Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Ku dai mutanen Makka, ba wani littafi ne ba ku wanda kuke karatu ba, balle ku ce ciki kuka gani. A can baya lokacin da mutanen Madina suka ba su fatawa cewa shine mi suka ce? Wa qalu lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi min bayni yadayhi. Ba mu imani da wannan qur'ani, ba mu imani billadhi bayna yadayhi, da wanda aka kafin shi. Ba mu yadda da shi ba, mu yadda da. To ku ku zo da naku. Sai Allah ya ce wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Su da ɗai ba a taba ba su littafi ba. Su Larabawa ba a taɓa saukasan musu littafi ba da suke karatu, ba a taɓa aiko musu manzo da ya zo musu da littafi ba. Tun daga Annabi Isma'ila ba aiko musu wani ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba ku da littafin da za ku buɗa ku ce kun gane wannan ƙiran ƙarya ne, don wannan bai daidai da kaza ba, kun gane abin da kuke bauta shi ne. Don haka shin ku kawo littafi? Don haka ba ku da littafi. Wannan taubihi ne, to zartassuwa ne. Ce musu aka ku da ajjahilai ba ku da littafi, yanzu littafi ake buɗawa a ce ku bauta ma Allah, ku ce ƙarya ne. To in ƙarya ne ku buɗa ku kawo hujja, ku kawo hujja, ku buɗa duk yadda yake an taɓa so kasan muku littafi. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Kafin kai ba mu taɓa aika musu wani manzo ba, wani mai gargaɗi ba. Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi ya ce wa ma anzalallahu ala al-arabi min kitabin qabla al-qur'ani. Ka Larabawa Allah bai taɓa saukasan musu wani littafi ba kafin alqur'ani. Wa ma arsala ilaihim nabiyyan qabla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa aiko musu wani annabi ba kahin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kanu yawadduna dhalika, sun kasance suna son haka. Wa yaquluna, suna cewa law ja'ana nadhirun, da dai mai gargaɗi ya zo muna, aw unzila alaina kitabun, ko an sauka muna littafi, lakunna ahda min ghairina, da mun kasance mun fi wasu mu shiriya. Falamma manna Allahu alaihim, lokacin da Allah ya musu baiwa bidhalika, da wannan ya aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, wa anaduhu wa jahaduhu, suka jayayya da shi, suka yi mai mu'anada, suka yi mai girman kai. Don haka ku da kuke cewa wannan littafin ƙarya ne, ƙaryan ƙarya ne, ku da kuke cewa wannan mutum ya ƙirƙire shi, to ku ba a taɓa so kusa muku littafi ba, balle ku ce ciki kuka karanta kuka gani, ciki kuka diba kuka gane cewa wannan littafin ƙarya ne, kuma ba a taɓa aiko muku wani manzo mai gargaɗi ba. Don haka wannan ya nuna cewa baku da wani ilmi, baku da wani madogara na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ku kuka fara ƙaryatawa ba. Wa kadzdzaba alladhina min qablihim.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Allah ya ce wa kazzaba alladhina min qablihim, wa'inda aka gabanin su, su mutanen Makka ba suka fara ƙaryatawa ba. Na farko ba a sauka san muku littafi ba, sannan ko ƙaryatawa da kuka yi ba ku kuka fara ba. Don shi duk wani kafirci da za ka yi da ƙaryatawa da izgili, an yi wa'inda suka fika kafin yanzu. Wa kazzaba alladhina min qablihim, wa'inda aka gabanin su sun ƙaryata su ma manzanni da suka zo musu. Wa ma balagu mi shara ma atainahum, su waɗancan fassara biyu malamai suka wani ayat ta cewa wa ma balagu mi ishara ma atainahum, su waɗancan da suka wuce abin da aka ba su na hujjoji bai yi ɗaya bisa goma abin da aka ba ku ba, amma suka ƙaryata. Ku da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka aiko mu, aka ba ku littafi, aka ai Qur'ani kenan, aka saukasan muku da wata, aka cage muku da wata kuka gani, aka mu'jizoji daban-daban kuka gani, karamomi daban-daban na sahabbai kuka gani. Don haka ku abin da aka ba ku wa'ancan ba a ba su goma ne, ɗaya bisa goma ne ba. Wasu malamai suka ce a'a, wa ma balagu mi ishara ma atainahum, a'a ku abba a ba ɗaya bisa goman abin da aka ba waɗancan ba, saboda yawan manzannin da aka aiko musu. An aiko musu manzanni da yawa da ku bai kai ɗaya bisa goma wanda aka aiko muku ba. An aiko musu ruwan dufana, an nuna musu, an yi misali da shi, an wa wata alƙarya ruwan duwatsu, an nutsar da wata alƙarya, an kifar da wata alƙarya, an nuna musu. Duk da haka nan fa kazzabu rusuli, sai suka ƙaryata manzanninmu, su ma wa'ancan da aka gabaninku, wayanda ko dai ku abba a ba ɗaya bisa goma abin da aka ba su ba, ko su abba a ba ɗaya bisa goma abin da aka ba ku ba, suka ƙaryata manzanni. Fa kaifa kana nakir, ku bincika ku gani yaya azaba ta ta kasance gare su. Wasunsu an yi musu ruwa, wasunsu an kife su, wasunsu an nutsar da su cikin ruwa, wasunsu an jefe su, wasunsu an yi musu tsawa.
Dukkaninsu azaba daban-daban aka yi musu. Don haka ku bincika kuma in bancin da aka yi alkawari ba za a yi muku ba, in Annabi sassa yana cikin ku da kuma an yi muku. Don haka waɗannan ayoyi suka nuna mana tabbacin tashin alkiyama da cewa za a yi tashin alkiyama, kuma za a yi hisabi, kuma waɗanda suka ƙaryata za a yi musu azaba ta wuta. Sannan mutanen Makka ba su da dalilin ƙaryatawa ko ɗaya, don ba su da littafi. Yanzu mutanen Madina waɗanda yake Yahudawa Ahlul kitabi suna cewa a littafin mu mun ga ba shi ba ne, littafan mu muke biya, muna da hujja, aiko muna manzanni su aka ce mu bi, ko ta ƙarya ne suna iya laɓewa ta nan. Amma ku mutanen Makka ba a taɓa ba ku littafi ba, ba a taɓa aiko muku manzo ba sai yanzu, kuma kun daɗe kuna fatar cewa aiko muku manzo a sauka muku littafi. Yanzu an sauka muku, ba ku da dalili ko hujja da zai sa ku kafirce. Don haka mu ma wannan izina ne gare mu, mu ma wannan jan hankali ne gare mu, ƙara imani da waɗannan ayoyi, mu yadda da abin da Allah ya saukar, mu yadda da za a yi tashi alkiyama. Kada wata shubha ta zamani ta jaye muna hankali daga yadda da za a yi tashi alkiyama. Kada wani binciken mai bincike, kada daɗin bakin mai magana ya jaye muna hankali kan za a tashi alkiyama. Tashi alkiyama gaskiya ne, kuma wanda bai yadda da shi ba in an je cikin abin da za a karanta mai, shin ba a kasance ana karanta ma ayoyin Qur'ani ba, ba a kasance annabi ne maka gargaɗi ba, ba aiko muku manzo yana gaya muku ba? Wa'annan su ɗaya hujja. Babu inda za a cewa ba a yi maka abin da ya daidai da hankalinka ba, ba a abin da za a tambayar ka cewa a kai da kanka zaka cewa hankalinka ba daidai ba. Alau kunna nasma'u aw na'qilu.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu, da muna ji ko da mun yi hankali. Lokacin za a gane hankalin da aka yi amfani da shi duniya na ƙaryata tashin alkiyama, na ƙaryata azabar kabari, na ƙaryata tadda mutum bayan ya mutu, na ƙaryata manzanni, ashe ba hankali ba ne. Lokacin sai ce wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu, da mun kasance muna ji ko kuma muna hankali, da hankalinmu ya kai da mun kasance cikin ma'abuta wuta ba. Don haka muna roƙo Allah kada ya sa mu wuta, Allah ya ba mu ikon gaskatawa, Allah ya kausan muna duk wata shubha. Shubha tana shigowa ta hanyar intanet, tana shigowa ta hanyar social media. Wani bidiyo da kaga ya fara sa shubha ka wuce, wani posting da kaga ya fara sa maka shubha ka wuce, wani mutum da ka san kullum yana kawo abin da ke kawo shubha, ka yi unfollowing ɗine, ka yi blocking ɗine, ka wuce, ka hutar da kanka domin ka samu tsira ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu tsira ranar gobe kiyama. Sai in akwai tambayoyi da muke ansawa. Ina son mu tashi ƙarfe 6 yau insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Mu kuma ya ba mu ikon aikata abin da muka saurara. Mai tambaya ta farko yana tambaya akan a malam, ko ya halarta mutum ya sha maganin da zai rage, zai busa shi, ma'ana ya ƙara ƙiba?
Ban fahimta ba. Ya halatta ne?
Ya halatta mutum ya sha maganin ƙara ƙiba?
Ba ka son ƙiba, ƙiba matattarar rashin lafiya ce, ƙiba matattarar cuta ce. Don Allah ka sha maganin da zai sa ka ƙara ƙiba. In rama ta yi ma yawa, likitoci sun baka dama ka sha abin da zai sa ka ƙara cin abinci domin ka rage rama, wannan babu laifi. Amma dai haka ɗai ka ƙara ƙiba, ƙiba nisanta ta akai, ba a son ta. In kana da ƙiba ka dinga gudu, ka dinga exercise, ka dinga yin wasu abubuwa da za su ka rage ƙiba. Don Allah ka sha maganin da zai ƙara ma ƙiba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam Bani na karanta da ni. Wannan ce ya halatta mace ta asirta karatu a lokacin da ake bayyanawa ga sallah?
Eh, in ita ɗaya take karatu ya halatta, amma dai babu bambanci ƙauli mafi inganci tsakanin sallar namiji sallar mace. Sai dai malamai suna cewa ya gudana cewa mata ba su buɗe baki kamar yadda maza suke buɗawa. Dama liman shi ke buɗe baki ya bayyana karatu sosai domin waɗanda ke ji bayanai. Hakanan ita ma in liman ta dole sai ta buɗa yadda liman ka buɗawa in tana ba 'yan uwanta mata sallah domin su ma su jiya. Amma ita ɗaya take sallah ko namiji ka sallah shi ɗaya ba dole ba ne sai ya bayyana karatu sosai, domin bayyana karatu na liman ne domin ya jiyar jiyarwa daban, bayyana karatu yadda shi ɗaya yaka ji. Don haka in ta yi yadda ita ɗaya ka ji to babu iskali, wallahu ta'ala alam.
Ya halatta mutane su yi sallah gaban liman kamar yadda ake ranar Juma'a?
Baya halatta mutane su yi sallah gaban liman sai inda uzuri. Dukkanin malamai sun tafi cewa babu kyawu, sun yi saɓani inda Malikiya makaruhi ne, inda Hanabila babu sallah ma ga wanda ya yi. Don haka ba a sallah gaban liman sai in akwai uzuri. Wanne ne uzuri?
Gaba ɗaya an diba bayan liman ya babu wuri, kamar irin masallatan juma'an da daga baya sun sadu da gidajen mutane ko shagunan mutane. Don haka baya ta cika har ko ina, sai dai in gidan mutane za a shiga. Kaga ba za a shiga gidan mutane ko shagunan su a yi sallah ba. To yanzu kan sai a yi sallah gaba liman akan uzuri, amma haka dai mutum ya shimfiɗa gaban liman baya halatta, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda yake cewa, malam, Allah, ne hukuncin isti'aza da basmala da ake yi bayan ƙare karatun buɗe sallah?
Bayan ƙare tayyib isti'aza, bayan du'a istifta.
Addu'a ke. Eh.
Isti'aza da basmala an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa, yana isti'aza, yana basmala. Don haka daidai ne ayi isti'aza, ayi basmala, sai dai yin su asirce yafi. A mafi yawa sun kasance suna asirta su, kamar da hadisi ya inganta da haka. Na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, sun kasance suna buɗe karatu da alhamdulillah rabbil alamin, ma'ana suna asirta isti'aza da basmala, wallahu ta'ala alam. Inda Shafi'iyya, a bismillah aya ce cikin Qur'ani, don haka dole sai an karanta ta a farkon Fatiha da kuma farkon kowace sura za a karanta. Bayan mutum ya karanta Fatiha zai karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka, sai ya yi bismillah, zai karanta duk inda ake mazhabar Shafi'iyya. Zaka ga haka ake, haka ake a Sudan, haka ake a Egypt, haka ake a Malaysia, haka ake a Indonesia, haka ake a Kuwait, haka ake a duk inda ake biyan mazhabar Shafi'iyya, wallahu ta'ala alam.
Wannan bayan sallama ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, ina son ka kuma ina jin daɗin karatu duk lokacin da na saurari karatu ina samun natsuwa a rayuwa. Allah ya ƙara taimakawa da dukkanin masu saurari. Ya ce malam, tambaya ta guda biyu ce. Ta farko, miya hukuncin yin, to wannan kamar yadda aka ansa ce, yin basmala a cikin sallah amma a bayyane?
Shikenan?
Eh, sai tambaya ta biyu, idan aka yi as-salatu, ya idan ladan ya fara kiran sallah, ya ce bayan na fara bin sa sai in ji wani ya fara, sai ya rudar da ni. Ci dole duk ladanai sai na kama bibiyar su, ko kuma idan ni bi ɗaya isa?
Na farko yana roƙo a habbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, Allah da ka so ni saboda shi Allah ya soka, kuma ina shaida muku ina son ku duka saboda Allah. Basmala an bayyana ta babu matsala, amma dai a sabanin malamai ne, akwai masu ganin a asirta da su masu ganin cewa aya ce cikin Fatiha suna cewa wajibi ne dole sai an bayyana ta inda ake bayyana karatu. Sannan waɗanda ba su ganin aya ce suna cewa ana karanta ta, cikinsu akwai masu cewa ana bayyanawa, cikinsu akwai masu cewa ana asirtawa. Don haka in ka bayyana kuka asirta babu iskali, wallahu ta'ala alam. Tambayar ka ta biyu ta masu kiran sallah in sun fara, za ka yi masallacin da a kusa da kai, masallacin da ka fiji, masallacin da kake sallah, in ka yi ya isa. Amma in ka yi kowanne ba laifi ba ne. Amma in ka ɗauko guda kana yi wani ya kama, baka aje wani ka fara wani da farko, wanda ka ɗauko ka fara yi shi za ka ci gaba har ya ƙare, wallahu ta'ala alam.
Na mai wani tambaya ce da Allah malam, ina son in san ya za a in gane ina son Allah. Shi irin son da nake jin zuciyata na wa iyalina da yadda nake jin begenta, sai na ji hakan game da Allah subhanahu wataala, ko kuma akwai tsarin da zan ji cewa ina son Allah?
Akwai tsarin da zaka ji cewa kana son Allah, shine in Allah ya ce ka yi, iyalinka suka ce kakka yi, sai ka gwadawa za ka bi. Duk wanda kake so haka ake ganewa.
Na'am.
Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Don haka ta yadda ake ganewa ta da'a da biyayya. Idan kana magana da iyalanka aka kira sallah, zaka batta ka zo masallaci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kama ma iyalai ne a aikin gida, amma da ya ji kiran sallah sai ya wuce masallaci, baya tsayawa komai, saboda wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Don haka shi ake ganewa, ana gane son da kake wa Allah ne ta hanyar biyar dokoki ne, da hanya hannuwa daga abin da ya hana a bayyane da ɓoye, da hanyar idan umarni ne ya ci karo da umarnin wani, nawa za ka ɗauka. Idan mai gidanka ya ce maka kaza, ko shugabanka ya ce maka kaza, ko mahaifinka ya ce maka kaza, ko mijinki ko babanki ko matarka ta ko wani da kake so, ko fatin siyasarka, ko wani ya ce kaza, kazan nan ya saba ma Allah, to na Allah za ka ɗauka ko na wannan za ka ɗauka? Ta haka ake wannan shine ma'auni da ake gane son Allah. Ma'auni na biyu shine son masu son Allah. In kana son Allah za ka so masu son Allah, son kada muminai ya kasance ko da yaushe ka fi son mumini akan wanda ba mumini ba.
Ba ku da alaƙa komi da shi, ba yaren ku ɗaya ba, wani yare ne daban, wannan uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, amma ba musulmi ba ne, ka fi son wancan da wannan. Wannan shine alamun kana son Allah, saboda kana son mai son shi, saboda shi kake so, saboda shi kake ki. Don haka kana son mutane saboda Allah, ba ku da alaƙar jini da wane, ba ku da alaƙar komai, don ɗaya kuna haɗuwa masallaci, don ɗaya kuna haɗuwa makaranta, don ɗaya kana ganin yana karatu, don ɗaya kana ganin yana biyayya ga Allah kake so ne. Wannan alama ce ta kana son Allah. Wane fatin ku guda, wane gidan ku guda, wane jinin ku guda, wane club ɗin ku guda, wane kazan ku guda, amma tunda baya son Allah baka so ne. To wannan yana nuna cewa kana son Allah. Da waɗannan alamu ake gane mai son Allah da wanda baya son Allah. Allah ya sa mu cikin masu son shi, wallahu a'lam.
Akwai tambaya guda biyu, suna da tsayi amma dai gaskiya suna da fa'ida ƙwarai. Mai wannan tambaya yake cewa Allah ya saka malam da aljannar Firdausi. Ya ce malam, mai gidana ne yake da gidaje na haya, sai ya ware wasu daga cikin gidajen, a dukkaninsu babu wanda ya san waɗannan gidaje mallakinsu ne in ba ni ba. Ya ce kuma idan aka anshi kuɗaɗen haya guda huɗu ne, a sai a gidajen sai ya ce a kasa kuɗin gida huɗu, sai ya ce in ɗauki kashi ɗaya, kashi biyu sai ya ce a kai masallaci saboda Allah, kashi ɗaya sai ya ce a ajiye su idan gidajen na buƙatar gyare-gyare a gyara. Ya ce yanzu kusan shekara 15 muna haka. Da ƙarshe sai yake ce min don Allah kada in bari kowa har cikin iyalansa su san wannan magana da wannan taimakon da yake yi, yana son tsakaninsa da Allah da ni da ni sani. To amma kuma yanzu Allah ya yi masa cikawa. Ya ce mallam, ya zan yi da wannan wasiya tashi?
Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji ƙanshi, Allah ya mai rahama. Ko da shi ya kashe kuɗin da ya tafi, lokaci ya yi ya tafi. Don haka jama'a ku yi infaki fi sabilillah. Akwai irin waɗannan mutanen masu sadaka babu wanda ya sani. Don haka kurakurai da ya yi muna roƙo Allah ya gafarta mai, Allah ya yafe mai. Waɗannan gidajen dole sai an bayyana su ga magada, domin sun tashi da mallaki ne sun koma mallakin magada. Don haka dole a gaya musu kuna da gidajen, kuma ka yi musu bayani ga yadda mahaifinmu ya saba yi. Don haka ina ba da shawara ciki a samu wani abu a mai waƙafi na taimako da sadaka fi sabilillahi. Kaga ban yi tsammanin ba za su yadda ba, duk da wasu ba su yadda. Wasu ba su yadda. Mutane da yawa, akwai mutanen da ake ta ba da labari su manya-manyan masu kuɗi ne suna ta sadaka da dukiyarsu, don ce mun ga abokanmu masu kuɗi da suka rasu, 'ya'yansu aka yi aka yi su kawo a yi musu sadaka, suka ce wallahi ba su bai, ba su yadda ba. Mutum ya wahala, ya wahala, ya nemi dukiya da halas da shubha ya tara, ya rasu a ce ma iyalai ne a ɗebe kaza a aje a yi kaza, su ce wala ba su yadda ba, su haƙƙin su ne, ba su ƙoshi ba, a ba su ana mai hisabi. Don haka ka basuwa tun kana da ikon basuwa. Yanzu wannan abin da ya yi na ƙwarai, kaga ba mu yi tsammanin iyalai ne su ce ba su yadda a bai ba, ko sun ce ba su yadda ba, su suka yi hasara. Domin idan suka ce sun yadda aka cire wani yanki aka bayar, ana suna da lada, yana da lada, sun wa kansu sun yi ma, don su ne sanadi, su suka yadda sai da suka yadda aka bai. Don haka kai gaya ma a 'yan uwanka, sannan ka kai musu wannan karatun da wannan fatawar da ka zo neman fatawa, da yadda aka karanta ta da yadda aka ba da ansa, cewa muna roƙon su don girman Allah su yadda a ɗebe wani yanki cikin gidajen nan a wa babansu sadaqatul jariya na abin da ya faru yana yi, kuma muna kyautata sun za su yadda, don ya nuna babansu mutumin kirki ne, su ma suna son su gadai ba gado na dukiya ba ɗai, su gadai da zama mutanen kirki. Wallahu a'lam. A jiya an yi wuta a kasuwar Sokoto wanda yake shagunan 'yan uwanmu sun ƙone da yawa, 'yan uwanmu musulmi. Muna jajanta musu, muna roƙo Allah ya mai musu da alkhairi, muna sanar da su cewa jarabawa ce. Nan muka karanta shekaran jiya, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Don haka Allah ne yake jaraban mutane, yake jarabar su, ya gwada haƙurinsu da rashin haƙurinsu. Don haka su yi haƙuri, duk abin da Allah ya karɓa Allah zai mamaye musu da wanda ya fi shi. Muna roƙo Allah ya mamaye musu da wanda ya fi shi. Kuma da yawa an yi gobara a kasuwa, kayan mutane suka ƙone, suka fito wajen kasuwa, suka samu jalli fiye da shi, suka samu jari fiye da shi, domin Allah shi ka azzatawa kuma ya yi alƙawarin zai azzata. Haka muna roƙo Allah ya azzata su, Allah ya yalwata musu, ya yalwata muna, Allah ya tsare gaba. Dole ne kuma a kiyaye sabubban da ke kawo irin waɗannan. Musulmi yana kula da sabubba da ke kawo abu, ya yi ƙoƙari ya tsare, hattara ba ta maganin ƙaddara, amma dai an ce ka yi ƙoƙari ka kiyaye, ka yi ƙoƙari ka kula, ka yi ƙoƙari ka ɗau mataki. Muna fata za a ci gaba da ɗaukan matakai, kuma za a ci gaba da addu'a, za a ci gaba da mai da lamari ga Allah. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.